Da Abuja a faɗin tarayyar Najeriya. Basarakiya, masana addinin Islama, mai girma Dr. Amina Umar, domin in yi godiya na farko, in yi godiya ga Allah musamman bisa baiwa da yawa al'ummar jihar Kano ta samun mai girma da babban gwamnan jihar Kano a matsayin jagaba kuma shugaba abin koyi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka kuma in sake godiya ga Allah bisa baiwa da rahama da yawa al'ummar jihar Kano da samun uwarmu uwar marayu a matsayin mai ɗakin mai girma da babban gwamnan jihar Kano, da kuma Allah ya albarkace su da 'ya'ya masu albarka irin su Dr. Amina, Dr. Abba Muhammad da sauran zuriyarsu. Muna addu'a Allah sa albarka a cikin zuriyar ku. Your Excellency, na tsaya a wannan wuri kamar yadda na faɗa in yi godiya ga Allah, kuma ma musamman a yau 5 ga wata nake cika daidai shekara 4 da appointment a matsayin babban sakatare na wannan hukuma bisa amincewar mai girma da babban gwamna. Your Excellency, mun gode. A cikin wannan shekara 4 masu albarka, cikin ƙudura ta Ubangiji da sa cewa mai girma da babban gwamnan jihar Kano da kuma ɗumbin addu'o'i na iyayenmu, iyayen ƙasa da almajirai, cikin ƙudura ta Ubangiji an samu nasarori da yawa a yayin gudanar da wannan ayyuka da muka yi a shekara 2. Kasancewar shekara 2, kamar yadda aka sani, saboda wannan annoba ta daji ba iya gabatar da aikin hajji ba a duk faɗin duniya, in banda kalilan da wanda Allah ya kaddarta za su yi daga cikin ƙasa 181 faɗin duniya, inda a shekara ta 2020 aka ce mutum 10,000 ne kawai za su gabatar da aikin haji, kuma waɗanda suke 'yan ƙasa da kuma wanda suke da izinin zama 'yan ƙasa a wannan ƙasa mai tsarki. Haka kuma bana cikin ƙudura ta Ubangiji mutum 60,000 ne kawai suka iya gudanar da aikin haji a shekara ta 2021 da muke ciki, kuma dukkaninsu suna daga waɗanda hukumar Saudi Arabia ta bawa dama da kuma izini na gabatarwa. Your Excellency, kamar yadda aka sani, an samu nasarori bisa sa cewa da kuma taimaka da mai girma da babban gwamnan jihar Kano yake, inda wannan hukuma ta mu bisa kula mai girma da babban gwamnan jihar Kano da tallafinki muka zama wanda muka yi fice a shekara ta 2018 a 19, da kuma duk da ba ayyukan nan ba na shekaru 2, a satin da ya gabata hukumomi guda biyu suka aiko da takarda kamar yadda na turo ofisin mai girma gwamna, suka yaba wa jihar Kano da jihar Katsina, inda suka yaba cewar jihar Kano ta yi fice wajen maiwa da alhazai kuɗaɗen su 100% ba tare da cire ko naira 10 ba bisa ta ce mai girma gwamna. Haka kuma bisa ƙididdiga aka tabbatar da cewar dukkan kuɗin alhazai da aka saka a asusun hukumar alhazai, da ƙididdiga da aka ba da statement da aka duba daga bankunan mu, an tabbatar da babu naira 10 da tara da kuɗin alhazai 100%. Wannan ne yasa gamayyar ƙungiyoyi da 'yan jaridu da ita hukumar alhazai ta ƙasa ta rubuta takarda a rubuce, sannan kuma ta yi alkawari za ta kira mu kowane lokaci daga yanzu domin sake karramawa tare da bada lamba yabo ga mai girma da babban gwamnan jihar Kano da kuma jihar Kano. Allah mun gode ma. Your Excellency, saboda yanayi na lokaci da yawa, kamar yadda yake cikin ƙudura ta Ubangiji, a yau muna tsaye a gabanki domin taimakawa tare da tallafa 'yan uwanmu marayu waɗanda manzon Allah yake kishin su. Kamar yadda yake cikin ƙudura ta Ubangiji, da yawa daga cikin marayun nan wasu sun mutu suna ciki, iyayensu sun mutu suna ciki, wasu iyayensu ba san wani abin ma da suka haifa ba, wasu haɗarin mota, wasu gobara, wasu rijiya, wasu faɗowar gini, wasu kuma sun tafi ba su dawo ba kuma ba za su dawo ba. Lokuta da yawa akan yi alƙawura a lokacin zaman makoki ko zaman jana'iza, amma cikin ƙudura ta Ubangiji da abubuwa sun ɗan fada nisa sai kaga an watsar da su, ba sa iya zuwa makaranta, ba sa samun magani, ba sa samun abinci, ba sa samun sutura. Wannan ne yasa cikin ƙudura ta Ubangiji a cikin wannan shekara 4 masu albarka, da taimakon Ubangiji da taimakon mai girma da babban gwamnan jihar Kano, akalla duk shekara nakan yi ɗinki na sallah ga marayu akalla mutum 500 a duk shekara. Haka kuma akalla a cikin shekara nakan yi program akalla sau uku. Bayan ba da wannan, duk lokacin da aka zo ana hunturu nakan ba da barguna guda 1000 ga dukkan marayu na faɗin ƙaramar hukumar Dambatta. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji a yayin gudanar da azumi da kuma sallah mukan tallafa, banda tallafa da muke yi na makaranta da samar da magunguna da tallafi ga dukkan ɗaiɗaiku da kuma ga manyan ƙungiyoyi wanda suke kulawa da marayu. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi. Your Excellency, Kamar yadda za a iya gani, waɗannan marayu 'yan uwana, nakan ji tausayin kaina kuma ina matuƙar jin tausayin su. Bayan na yi shekara 49 tare da mahaifina, yau shekararsa 2 da wata 1 kenan da rasuwa. Na ga irin giɓin da na samu matuƙa. Your Excellency, wasu ma ba su san mahaifansu ba a nan, wasu ba su san mahaifiyarsu ba, kuma 'yan adam ne kamar kowa, kuma suna da bukatu. A cikin wannan tsari, Your Excellency, bayan marayu waɗanda suke suna da cikakkiyar lafiya, akwai iyayen marayu daga ɓangarori daban-daban. A nan akwai sarkin makafi na wannan ƙaramar hukuma ƙarƙashin jagorancin Sa'in Bichi, wanda su ma suna daga cikin iyayen marayu da za mu bawa tallafi da izinin Allah da sa ce waki. Your Excellency, bayan makafi akwai guragu waɗanda suke guragu ne kuma suna da iyali kuma sun mutu, kuma 'ya'yan suna nan, su ma suna da buƙatar taimako. Your Excellency, bayan waɗannan akwai ulamas waɗanda suke malamai ne waɗanda suke ta ƙoƙari wajen tabbatar.